Amma Profesa, ka kalli bankuna da muke da su a jihar Kano, duk inda ka kewaya za ka ga bankuna da sauran cibiyoyin hada-hadar kuɗi da sauran kamfanoni, za mu ga a rubuta kamfani kaza, kamfani kaza. Ashe duk irin wayannan kamfanoni, cibiyoyin suna wasu gurare wanda watakila ko da irin wannan abun ya taso, ga inda za a kai wayannan abubuwa. To amma me yasa irin mu tsare-tsaren mu da ya kamata a ce ko shugabanninmu ne ba sa yi ko kuma suna yi, a riƙa janyo hankalin irin wayannan cibiyoyi a ce su riƙa zuwa Kano suna samar da babbar cibiyar su a nan saboda irin wayannan abubuwa da ka iya jiya su zo?
To ai ka san su masu kamfaninnika sukan duba inda aka fi yin hada-hada ne. Ya shi sa bankuna waɗanda dama suke da headquarter a wasu jihohin su ma suka tarkace suka koma Lagos. Ka haka mai Unity Bank, ai da head office ɗinsu Abuja yake, amma sun koma Lagos. Duk wannan kamfanin deposit money bank ɗin nan da muke da su waɗanda suke a capital market, duk head office ɗinsu suna Lagos, saboda suna gan cewa a nan ne ake yin cinikayya ta sosai ta kuɗi zunzurutu da nuna isa. To yasa duk office ɗinsu suke can. Kuma mu nan shugabannin na arewa sun kasa wato haɗa kansu su ga cewa sun ɗauki harkar hada-hadar kuɗi a matsayin tushe na bunƙasa tattalin arziki. Da a ce sun bai wannan muhimmanci, ai ba za su bari ma Unity Bank ta subuce musu ba, tunda asalin Unity Bank ai Bank of the North ne. Kaga da ba su bari ya subuce musu ya koma hannun masu zuba jari na wasu jihohin da ba na arewa ba ne. Su da a matsayin gwamnatoci kaɗai za su yi riƙe wannan bankin, kuma su dukkaninsu su ringa hulɗa da shi don su raya shi, su tabbatar cewa ya yi gasa da waɗannan manya-manyan bankuna da ake da su a Najeriya ko ma Afirka baki ɗaya. To wannan shine ya sa Lagos ta kwashe su gaba ɗaya. Da Lagos da irin su Ogun ɗin nan da su Rivers ɗin, za ga yawanci a can suke, amma bankuna dai duk head office ɗinsu a Lagos suke. Sannan kuma wasu kamfaninnika da suke yin kayayyaki da muke buƙata na yau da kullum, za ga a Ogun head office ɗinsu yake, wasu ɗin a Lagos, wasu a Port Harcourt, amma ga yawancin su suma suna can. Nan ba wani ƙoƙari da ake yi a nan, duk gasar nan mutuwa suke yi. Ka duba su Challawa, su
Sharaɗa, Bompai.
Sharaɗa, Bompai da shauransu, da manyan kamfanuka da suke yin kayayyaki suke sayarwa har zuwa ƙasashen waje, duk yanzu babu su. To kaga baka da wani abu da zaka nuna akan production, sai dai kawai consumption. To in ka yi consumption din kuma, shi kanshi consumption ana wuce ma ba a nan kake ba. Ka yi consumption a Kano, an ce ai a Lagos kai. Wani bai taɓa zuwa Lagos din ba, amma ya yi consumption, an ce ai a Lagos yayi. To ba din da aka samu
Kuma da ka ɗan yi wani abu ɓirin ɓirin, sai ka ji an maka message cewar fa kafin ma wani lokacin ma kafin ka yi abu za a ce to ga kuɗin VAT fa ma kaza an cire da sauransu.
To kaga a tare taren da aka yi wannan ya cikin abin da yake janyo cece kuce yanzu.
Na'am.
Amma jihohin arewan shugabannin sun fahimci cewa a nan an gama da su.
To amma Professor, zan dan mai da kai baya kaɗan, amma kafin in kai mai da kai baya kaɗan, musamman ga ƙananan hukumomi, a baya ka ce ka taɓa haskawa wasu gwamnoni cewar kamar ka san za a zo irin wannan gaba su ɗauki mataki. Me yasa a wasu lokutan shugabanninmu na arewa ko gwamnoninmu wasu abubuwan sai ya zo ne suke farka ma daga bacci ake tunanin yadda za a kamo bakin zaren? Ba mu da irin kamar hasashen nan da shekara kaza muna hasashen kaza, ga wani tsari za mu sa wasu mutane a gaba su riƙa bi mana shi saboda irin waɗannan abubuwan? Yanzu gashi ana maganar abin ya je gaban majalisa, wanda watakila a zahiri kamar yadda kai buɗe abin, idan aka yi akwai jihohi waɗanda watakila na kusa-kusa da mu ɗin nan ma wasu nan gaba za su riƙa samun ƙasa da fiye da abin da suke samu yanzu. To yaya za a ci gaba tafiya a haka a ce irin waɗannan abubuwa manya ko muhimmai suna tasowa ba san masaniya, sai dai watakila in abin ya zo gaba sai kuma a riƙa tunanin ya za a lalubo hanyoyin zaren?
Ai babban matsalar mu, Rabiu, a shugabanninmu na arewa shine ba su yarda da professionalism ba, wato kwarewa.
Kwarewa.
Eh, ba su yarda da wannan ba gaskiya. So babban abin da kawai suka sa a gaba siyasa.
In ma akwai wani ƙwarewa da suke da shi, ƙwarewar siyasa ne. Amma ƙwarewa na ɓangaren
ƙwararru ko ilimi.
Ƙwarewa na ɓangaren tattalin arziki, ƙwarewa na ɓangaren shari'a, ƙwarewa na ɓangaren kyautata rayuwar jama'a, ƙwarewa na hankal lafiya, ƙwarewa na kan duk wannan wasu damu da shi ba. Idan suka gama kana da ɗan irin wannan ƙwarewa, sai ga suna neman su jaji su ture ka gefe da shi ne babban matsalar da ake fuskanta a arewa, wanda kuma su a mutanenmu na kudu, babban abin da suka sa a gaba professionalism. Nan sun ga cewa kana da ƙwarewa, za ga sun ƙoƙari an jaka an jika a tatsi wannan ƙwarewan, in a tatse ta a yi amfani da ita. Kai ba dai ne ka samu komai ba, kai kuma a jin daɗin ka shine ka ga an amfani da ƙwarewarka domin a samu ci gaban jama'a. To amma mu a arewa, abinda na fahimta, shugabanninmu galibi wasu da damu da ƙwarewa ba. Sai ka duba maka ga ko da mutane da suke shiga gwamnati su samu experience sosai na gwamnati, su gano wasu kurakurai da suka yi wanda inda za su samu dama za su gyara, sai gaba a masu warin su kwata. Sai abu ya taso da za a yi na ci gaban al'umma, wani wanda yake sabo ne, sabon yanka rake a ofis, bai san da zai ba, me ya tinkari waɗanda suka yi a baya, ya nemi shawararsu, su da irin wannan abin ya zo ya suka yi ne. Ni lokacin da na kwamishina, waɗanda suka yi kwamishina a nan duk gaba ɗaya sai da na tunkare su duk gaba ɗaya, sai da nemi shawarwarin su. Kuma wasu workshop ma za mu shirya, zan gayyaci su zo su yi addressing namu. Ko lokacin da muka shirya retreat a Kaduna, na gayyato wani former commissioner da former accountant general, wanda kuma ana ganin suna da dangantaka ta siyasa da wani former gwamna a Kano. Wasu da suke cikin gwamnati ma har suna mu ga ya zan gayyato, na ce a ai ƙwarewa su muke so, su sun yi wannan abubuwan a baya, yanzu in bayanan da su mana zai mana amfani, tunda muka nuna cewa muna so mu ji daga gare kuma suke da za su yi a duk abin da su gaya mana mu zai wa amfani.
Tunda ba maganar siyasa ba.
Ba maganar siyasa ba ne, muna magana ci gaban jihar Kano ne. Kuma su sun yadda su zo su yi din saboda sun suna da kishin jihar Kano. Ba za mu kai mai kamfen ba, kuma aka yi taron nan ko a ji daɗi, kuma sun ka kawo maganganu, shawarwari masu nagarta, wanda kuma muka yi amfani da su muka samu ci gaba a wannan lokacin. To kaga irin wannan din yawanci shugabanninmu ba su da wannan, Rabiu, wanda aka ce kai kana da wani gogewa akan wani abu ko wani kwarewa ko wani ilimi a wani, sai ga ma gudu ba ma a so a jika. Amma inda maganan siyasa ne, to sai a zo a ce yasa za a ga duk rudani ya yawa akan harkar siyasa, babu wani.
Kowa burinsa a ce ya faɗa layin, maimakon watakila kowa akwai ɓangaren da ya kamata ya bada gudunmuwa.
Shikenan. Amma maganar ci gaban tattalin arziki, ci gaban harkar ilimi, ci gaban harkar lafiya, in kai baka da wannan ilimin, kana da kasan waɗanda su sun yi, sun goge a kai, ko kuma sun yi karatu mai zurfi a kai, ka ja su a jika, ka nemi bayanai. Ba lallai sai ka fito ka bayyana su cewa wai ka ba su SA ko waye ko waye ba, kawai ka tattauna Shawara.
shawara ma.
Wani ka je gidansa ma zai ji ka gama karrama shi.
Wani ya zamu
Eh, ya za mu kaza, za ga ya baka bayanai masu kyau wanda za ka yi amfani da su.
Yanzu kamar wannan batun, irin wannan batun da ya zo gaban majalisa, watakila wasu gwamnonin da za su tunani mu samu lauyoyi, ko a ce a samu lauyoyi a je a ce to ku kallon mana wannan abin, ku sa mana shi a gaba. Haka ta fuskar tattalin arziki a waru wasu mutum irin wayannan.
Ba tare da ma ka bayyana sunansu ba. Kai idan ka ɗebi shawaran, ka je ka aiwatar, ka je majalisa ka yi magana, ka yi abin nan, za ga an respectin naka sosai.
Za a san
cewa daga baya ne wasu suka baka ideas ba.
Na'am.
To wannan din ma za ga shugabanninmu ba su damu da haka ba. Sai yasa za ka je ko majalisar na yawanci sai ta baragada kawai. To da waje sun samu ƙwararru sun sa su akan hanya ba, sun ɗebo wasu ne sun sa su PA saboda sanayya ko saboda siyasa, amma ba su da ƙwarewan da ake buƙata wajen tsara magana da tsara jawabi akan waɗannan abubuwan da ake kaiwa majalisa. To haka su ma shugabannin nan, gwamnoni da wane ne wanda ka sa kwamishinoni, yawanci kawai ana takama cewa ai an zama kaza, an zama kaza, amma ƙwarewar da ake buƙata domin a shiga duk wani tsurkuki a fita lafiya kuma a samu ci gaba mai ɗorewa ga al'umma, za ga babu shi. Saboda me? Ba su nemi su janyo waɗanda suke da wannan ƙwarewan su sa su akan hanya ba. Shi da wani matsalar da muke fuskanta. Kuma ka kawo kai bayani abin wani kamar da na gaya maka tun a wani lokacin da an yi wannan, da ba ƙaramin ci gaba za mu samu ba.
Amma ga wancan lokacin da I would still da ni sai da na daɗa pushing na iya ƙoƙari na akan maɓamɓar wani abu, na dinga bibiyan abun, ya ma ake cira, ya ake, su waye suke kaza, su waye ke kaza. Haka cikin ikon Allah kuma na iya samu wani abu wanda muka yi amfani da shi, yes, cikin irin wannan kuɗaɗen na derivation.
A hakan ma.
Muka yi amfani da wannan kuɗin kuma muka biya ma mutane masu neman vehicle loan, muka yi clearing account ɗin gaba ɗaya. Kowa ya samu a wani lokacin, wanda kuma mun so da an ci gaba ɗin mu shiga abubuwan raya kuma mitsi-mitsi da ƙananan masana'antu da kuma a lokacin muka rabu da gwamnati.
Wato kya ga irin wa'annan suna da tasiri kenan, irin wa'annan abubuwan suka taso, musamman wajen bibiya da kuma dagewa, musamman aka ce abu ne da ya shafi ƙasa gaba ɗaya.